Manyan malamai na ta samun ƙarin tambayoyi masu yawa game da sabon fim mai suna The Lady of Heaven, wanda ake sa ran sakinsa a 2021. A farkon fim ɗin an fara ne da labarin wani yaro ɗan ƙasar Iraki wanda ya rasa mahaifiyarsa a lokacin da ƙungiyar ISIS ta ruguza ƙasarsa. A tsakiyar fim ɗin kuma an kawo labarin Sayyida Zahara, ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Idan ka ga hotunan tarihi da suke ciki, zai yi matuƙar ƙayatar da kai har ka ce daga ƙarshe dai za a nuna waƙi'ar da ta auku da ɗiyar manzon Allah, wanda abu ne mai kyau, ko? A'a, Imam Ali alaihi salam ya ce abubuwa biyu ne ke cimin tuwo a ƙwarya: malami mai aikata saɓo da kuma jahilin da ke bayyana kansa a matsayin mai ibada. Mu yi hattara kada mu zamo ɗaya daga cikin mutanen nan biyu masu ciwon Imam Ali tuwo a ƙwarya da tunanin mu masoyansa ne. Kafin mu shiga bayani, bari mu yi magana akan marubucin fim ɗin, wato Yasir Habibi. Wannan mutumin ya shahara wajen ɓata shakhsiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kakkausar murya. Yana dangarta uwar muminai Aisha matar manzon Allah da aikata zina.
هي امرأة خسيسة، هي لما خرجت ضد أمير المؤمنين عليه السلام الرجال كانوا يطوفون عليها، بوتين وبعائشة، إلى درجة يتبركون بخرء جمل تركبه. هذا بعد خرء جمل، لو محصلين خرء مالها شي يسوون.
Wannan cin mutunci ne ga duk wanda yake ƙaunar manzon Allah, Shi'a ko Sunna. Har yana ƙoƙarin nuna mana cewa manzon Allah yana dukar matarsa Aisha.
بسبب بشاعة فعل عائشة ها هنا لم يتحمل واضطر لأن يضربها تأديبا، لا ضربة خفيفة وإنما ضربة أوجعتها.
A wani waje ya ce, wai Umar khalifa na biyu ɗan luwaɗi ne.
عمر بن الخطاب مثلا الذي تسمى بهذا الاسم ورضي به كان لا ريب منكوحا.
Sakarcin nasu da yawa yake, don har faɗi suke cewa khulafa'u munana ne.
That Umar ibn al-Khattab was a very ugly person.
Har ma suna yin bikin mutuwar manyan bayan Allah da Ahlus Sunna suke girmamawa. Irin maganganun nan na Yasir Habibi suna da matuƙar illa, kuma yana yin su ne domin ya tunzura al'ummar musulmi. Duk jawabansa yana gina su ne akan hadisan ƙarya da ake ta jayayya akan tabbatuwar ingancinsu, kuma malamai da dama daga ɓangaren Shi'a da Sunna ba su yarda da ingancin waɗannan hadisai ba. Duk wanda ya tsunduma cikin kogin hadisai dole ya ci karo da wasu hadisai masu ɗaura kai. Tarihinmu na cike da bayanin waɗansu mutane da an san munafukai ne maƙaryata, wasu ma san ba musulmai ba ne, wasu ma sun shigo ne domin su baƙanta addinin musulunci saboda sun tsani manzon Allah da iyalansa da sahabbai baki ɗaya. Sai suna so su baƙanta su a idon duniya. Yawanci waɗannan mutanen sun ruwaito hadisai da dama. Idan muka duba tarihi za mu ga cewa akwai tarin hadisai ƙirƙirarru na ƙarya, kuma aikin malamai masu ilimi ne na wannan zamanin su yi nazari akan waɗannan hadisai domin su tantance su don a bayyana wa duniya gaskiyar lamari. Amma idan ya zama malami yana tono irin waɗannan ƙazaman hadisan yana cewa gaskiya ne, shin ya taimaki musulmi ne? Kun tuna lokacin da Netflix ta saki fim mai suna Messiah TV series? A fili yake cewa wannan ƙoƙari ne na cin mutuncin Imam Mahdi da kuma irin sauyin da koyarwarsa za ta kawo. Musulman da ba su san ciwon kansu ba ne kawai za su ce ai wannan labarin irin namu ne. Fim ɗin The Lady of Heaven ya fi wannan haɗari, saboda wancan na farkon a fili yake cewa an yi ne domin cin mutunci, amma na biyun nan a ɓoye aka yi ɓatancin, kuma lallai za a yi saurin yaudarar mutane da shi. Ko shakka babu an ƙirƙiri wannan fim ɗin ne domin jawo fitina, an yi shi ne domin a fusata Sunna a sa su faɗa da Shi'a. Fitattun khalifofi da sahabbai ne ake cin mutuncinsu a wannan fim ɗin. Wannan fim ɗin an yi shi ne domin a fusata duk musulmai. Ta yaya nuna hoton manzon Allah? A shafinsu na intanet sun ce bisa koyarwar musulunci a lokacin da ake yin wannan fim ɗin babu wanda ya wakilci manzon Allah. Me kuke magana a kai? Babu wani dalilin da zai sa a sifata manzon Allah ta kowace hanya ce kuwa. Saboda idan ta hanyar ɗan wasa ne ko ta wata kafa, da zaran an nuna fuskan waɗannan bayan Allah to dole ne ya fusata musulmai. Kuma gashi an sa cewa waɗanda za su yi wannan abin 'yan Shi'a ne. An faɗa a Alƙur'ani cewa fitina ta fi kisa muni. Me yasa? Saboda idan makashi ya kashe wani, mutum ɗaya ya kashe. Amma idan wani ya ƙirƙiri fitina, ƙyama da tsana, wannan zai iya sanadiyyar kashe miliyoyin mutane. ISIS suna kashe mutane ne kawai, amma fitinar 'yan Shi'an Burtaniya yana ƙirƙiran ƙungiyoyi irin ISIS ne. Jim kaɗan bayan sake tallan wannan fim ɗin mutum 11 aka kashe a Pakistan. Za ka iya cewa ai tun asali ana kashe 'yan Shi'a. Wace irin magana ce wannan?
Don kawai wuta na ci sai a ci gaba da rura wutar daga Burtaniya? Bai kamata mu yi mamaki ba idan an sake samun ƙaruwan 'yan ISIS bayan sakin wannan fim ɗin da aka kashe sama da dala miliyan 50 a bajet ɗinsa. The Lady of Heaven, saboda ɗimbin ƙiyayya da tsana da wannan fim ɗin zai haifar. Ana sakin tallan shi wannan fim ɗin, kun san wa ya fara fitowa yana nuna cikakken goyon bayansa game da fim ɗin? Ammar Nakshawani.
Why is it of the utmost importance that we finally have a film about the life of Fatima al-Zahra alayhi salam? The film is important because for once the Shi'i conception of Fatima emerges. I'm fully supportive of someone discussing history.
Bugu da ƙari, har habaici ya yi wa waɗanda suka nuna rashin amincewarsu da fitan wannan fim ɗin saboda suna son su san manufa da makasudin yinsa. Duk wanda yake da matsala da wannan fim ɗin to ɗan yaɗa jita-jita ne, waɗanda suke ganin cewa MI5 ko MI6 ke da alhakin shirya shi.
Love of God, try and be a bit more mature about these issues. Anything that a person disagrees with, MI5, MI6.
Ko kuma waɗanda ke adawa da fim ɗin sun musanta tarihi.
There are some Shia who, when this film came out, you know what they were saying? Why are you talking about people who were close to Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi? How dare you speak about them? You shouldn't speak about them. And also, how do we know that all of this took
Bari mu yi bayani dalla-dalla, sam ba adawa da rawaito sahihan labaran tarihi na gaskiya ake ba, amma dai akwai hanyoyin da ake yin haka. Misali, idan muka duba jerin lakcoci mai taken In Search of Orthodox Islam daga Khalil Ja'far, duk ya yi bayani a natse game da wuraren da aka samu saɓani a kansu ta hanyar amfani da hankali ba tare da ya zagi kowa ba. Iran ita ma tana juyayin wafatin Sayyida Zahara duk shekara. Sayyid Khamenei da kansa yana halartar majalisin juyayin Sayyida Zahara. Hasali ma yana jagorantar majalisin a Tehran a cikin Baitul Ahbar. Wannan sam ba ana magana ba ne akan musanta abubuwan da suka faru a tarihi. Wannan magana ce akan yin amfani da tarihi domin a ƙirƙiri wata fitina, wanda shine abin da wannan fim ɗin yake yi. Yana ƙoƙari wajen ganin ya sa masu sauraro sun ɗauka cewa masu ƙyamar wannan fim ɗin suna musunta tarihi ne. Amma a cikin ransa ya san cewa rikicin aƙidanci kawai wannan fim ɗin zai haifar.
Cause sectarian tension. You must have heard this line, that if a film like this, The Lady of Heaven, comes out, it will cause sectarian tension. Can I deny that it will cause sectarian tension? I can't deny.
Amma ko a jikinsa, irin wannan sakaci da halin rashin sanin ya kamata shi ke jawo mummunan sakamako.
I'm very proud of this brilliant, high-quality cinematic production.
Wannan fitina ce a bayyane. Nakshawani ba kawai yana goyon bayan fim ɗin ba ne, a'a, abin dariya, bayan ya gama koɗa fim ɗin sai ya koma yana ƙoƙarin nesanta kansa da shi, sai ya koma yana ƙoƙarin nesanta kansa da shi.
I've not seen the film, but as long as the intention is a pure intention and the narrative isn't one which brings condescending language, that's one thing I hope for.
Shin ba abin dariya ba ne mutumin da ya saba furta kausasan jawabai a kan mimbari a ce ya saba da Yasir Habibi duk da irin kausasan maganganun da ya faɗi? Shin Nakshawani ba shi da ilimin tarihin wannan zamani ne na mutane irin su Yasir Habibi? Tabbas ba haka ba ne. To me yasa yake wasa da hankali da zukatan al'umma? Ba a nan ya tsaya ba kawai. Har cewa yayi wai al'ummar musulmi su kawar da kai ga barin batun Yasir Habibi. Magana ake kallo ba mai yin ta ba, ko?
But do I support this film or not? Especially if the people behind the film are people who I may not necessarily agree with all their opinions. Because you know, in the Muslim community, we do sometimes have this issue where we don't look at who's speaking. What we do is we don't look at what they're saying. We look at who's speaking. Isn't that true?
Duk mutum mai ƙaramin fahimta zai iya cewa haka ne, gaskiya ana karɓanta daga wajen kowa ne. To ai abin ya wuce haka, idan malamai a ƙashin kansu suka zama maha'inta, to cikin sauƙi za su iya ha'intar tunanin jama'a. Wataƙila shi yasa Imam Kazim alaihi salam ya ce, za a iya samun ilimi ne kawai daga wurin malami mai tsoron Allah, kuma ana iya fahimtar wannan malami ne ta hanyar hikima. Yana da matuƙar muhimmanci a wannan lokaci na fitina da ruɗani mu iya amfani da hikimarmu mu bambance tsakanin suwaye asalin malamai masu tsoron Allah da kuma waɗanda suke amfani da ilimi don su ciyar da kansu. Wannan shi'ar ta Burtaniya aƙida ce da take kare muradun Burtaniya da Amurka, wanda ake tallafa mata da miliyoyi ko in ce biliyoyin daloli.
Fadak TV na ɗaya daga cikin tashoshin da su Yasir Habibi ke kula da ita kai tsaye. Shirazi na da wasu kamfanonin sadarwa da suke yaɗa gaba da ƙiyayya, kuma waɗannan tashoshin suna amfani ne da sunayen Ahlul Bait domin su yi ɓatanci ga wasu mazhabobin Ahlul Bait. Daga cikin tashoshin akwai Imam Hussein TV, inda Nakshawani ke gabatar da shirinsa. Yanzu za mu iya fahimtar dalilin da ya sa ya ce,
Because we live in a world where the media is free. But now I live in a time where there's no way someone can put a gun to my head and dictate to me.
Kai, lallai mu ba ta kanka muke yi ba, ka yarda da ni, musulmin da suke ƙasashen musulunci ne za su wahala ba kai ba. Idan kun yarda da Nakshawani, in tambaye ku wani Nakshawanin kuka yarda da shi? Shin Nakshawanin yanzu ne ka yarda da shi ko ko Nakshawanin 2012? Saboda Nakshawanin wancan lokacin na da fahimta.
Know that disunity is a virus in our community. For example, us, the followers of Ahlul Bayt, we have a couple of Maulanas on YouTube. One wears a white turban, the other wears a black turban. You find them on YouTube attacking the companions of Rasulullah publicly, cursing with the filthiest language. And the problem is, when a person looks at this on YouTube, he doesn't know the difference between who's really a scholar and who's not. You look and all you see is someone who looks like a Maulana or a teacher or a scholar of the school of Ahlul Bayt, giving the filthiest language, with the filthiest rhetoric. And they were now the henchmen for the first Khalifa, Gaddafi or Saddam, for example. If they have someone who doesn't pledge allegiance to them, we used to all speak out against them, didn't we? All of us used to say, these dictators of Islam. Why then a rule for Saddam and Gaddafi and not a rule for the terrorist government at the beginning of the religion of Islam? Yes? And you find that instead of people speaking out against them, but you know, he's a Maulana and I can't really say anything. The moment you see a Maulana sit on the minbar of Al Muhammad who's causing disunity between Muslims, pull him off. Pull him off! The best description in terms of physical appearance would be that when Umar would walk on one side of the road, Shaitan would go on the other. Yep. A woman would miscarry her baby when pregnant when she saw Umar ibn al-Khattab's face. So that should give you enough of an indication as to his physical appearance. Don't let a person like this stay. Do you know how many lives we lost in Pakistan because of Maulanas who would come and speak filthily about others, and people innocently got killed? The best doctors of the community got killed. The best intellectuals got killed. Why? Because that person doesn't think of the Muslim Ummah. He thinks of himself. Am I entertaining my crowd? Are they showing me entertainment back? Then yes, then I'll continue. Think about those brothers in Saudi Arabia who don't know how to get home because of your lecture. Think of those brothers in Pakistan who get beheaded because of your lecture. When Ali ibn Abi Talib brought this message, he said, remove your differences and strengthen your ties. Not strengthen your differences and remove your ties. Ali ibn Abi Talib is dying and he's saying, remove your differences and strengthen your ties as Muslims. And we have people who claim to be followers of Al Muhammad. The moment you see a Maulana sit on the minbar of Al Muhammad who's causing disunity between Muslims, pull him off. Pull him off! Pull him off! Pull him off!
Imam Ja'far Sadiq alayhi salam ya ce, daga cikin mutanen da za a yi wa azaba mai tsanani akwai malamin da bai taɓa amfanar kansa da iliminsa ba. Ɗaya daga cikin maganganun da 'yan shi'an Birtaniya ke yaɗawa shine 'yan Ahlus Sunna da littattafan Ahlus Sunna su ne suka haifar da ƙungiyoyin ISIS.
ISIS, when they burned that munafiq, where do you think ISIS got the permission to burn that munafiq? The permission that came was what? The permission that came was because Abu Bakr ordered that those hypocrites who go against him are burnt. Someone who is a terrorist is someone who does not mind coming to your house and threatening to burn you in the house, yes? When Umar ibn al-Khattab makes it clear, let's burn the house of Fatima.
Wannan karan Nakshawani ya wuce gona da iri, inda ya kwatanta Abubakar da Umar da waɗanda ke zaluntan yara a Gabas ta Tsakiya.
You talk about when a Muslim child in the Middle East, people pelt him with stones or burn their houses, you talk openly about that.